Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin kwana biyun ga mun ga ana cece kuce su yi yawa dangane da Shek DR Malam Hassan Gamkale game da ƙungiyar da suke son su kafa ta jigon Hausa. To, ai ƙungiya ba yanzu na ba farau. Ina ga duk ƙabilun Nijar babu wanda bai da ƙungiya. Kuma kafa ƙungiya ba illa ba ne ba, idan ƙungiyar ta cika sharuɗa. Na farko kenan. Sannan na ga wani malami ya hito yana cewa a hana wannan ƙungiya ta yi taro. Ina gani tun ban da wayo nake sha ana taruka na ƙungiyar Hausa ta duniya. Ba yanzu ba ne ba. Kuma an taɓa yi ne ma a Nijar, bara ma a yi shi a Nijar Mahatma Gandhi. Kina ba farau ba ne ba yau wata ƙungiya ko wani abun nan. Da misali, ina ga ƙungiyoyi duk wata ƙabila tana da ƙungiya. Yin ƙungiya yana iya ka maslaha ga mutane ga zamantakewa. Misali, yanzu misali idan wani ya yi abin da bai dace ba, ana iya kan ƙara ta inda ƙungiyarsu a ladabtar da shi. Yanzu bari in ba misali, yanzu za ku ga in ana zage-zage cikin TikTok, yawanci da harsunan mu na Nijar wanda akwai. Duk inda ga ana mugun zagi ana zagi, sai kashi ana yi ne da harshen Hausa ne. To ai ba shi zai sa a ce duka mai zagin nan Bahaushe na ba, a'a, maji Hausa. Kuma idan wani ya ci mutuncin wani, ya ci mutuncin ƙabila, ana iya kan ƙara ta inda wannan ƙungiya. Ai sai ni ga wannan ƙungiyar ma ba illa ba ne ba. Abin da bai da kyau shine ƙabilanci bai da kyau. Mu muna yaƙi da duk wani mutum mai ka ƙabilanci. Sannan menene ake ce ma ƙabilanci? Abin da ƙabilanci shine idan kuna cikin ƙasa guda, ku sai a hana muku, ba a ba ku aikin gwamnati, ba a ba ku wurin ko da gida ku saye, kuma ku 'yan ƙasa ne, ko kuma ba a ba ku aure, ko kuma ana gwada muku ku bayu ne, ko ana gwada muku wani abu na. To wannan shine ake ce ma ƙabilanci. Amma kafa ƙungiya ni a gare ni ba wani matsala ba ne ba. Ƙungiyar kuma sai an bi sharuɗa. Ministre de l'Intérieur shi yake sa hannu a ba da takarda ta ƙungiya. Ina ga wannan ba wani matsala ba ne ba. Yanzu misali, mun yi ta ganin tarurruka da ake yi na ƙungiyoyi kala-kala, amma malamin da ya yi magana a hana wannan ƙungiya ta yi taro na ƙasa, ina ga baka yi adalci ba zamanka na malami. Kuma idan kana da hasada da wani mutum, da Allah bari danganta shi da addinin musulunci. Matsala ka kai in kana da hasada da mutum, ko kuma kana son mutum shi maka wani abu bai yi maka ba, sai ka ɗauko wannan abu ka gama shi da addini. Mu sani yin ƙungiya ba illa ba ne ba, dan da ƙungiya illa ce, da musulmai ba su kafa ƙungiyoyi. To, kaga akwai ƙungiyoyi kala-kala na musulunci. Akwai ƙungiya ta Ƙadiriya, akwai ƙungiya ta Salafiya, akwai ƙungiya ta Izala, akwai ƙungiya ta ɗariƙar Tijaniya, akwai ƙungiya ta Shi'a, ƙungiyoyi ga sunan kala-kala. To, ita ƙungiya idan aka yi ta, in dai bata saba ma addinin musulunci ba, ba ta iya kawo sherin cikin ƙasa, ana iya barin ai ƙungiya, wannan ba laihi ba ne ba. Ina ga bai wuce wata 6 ba ko wata nawa, akwai ƙungiya ta Zabarma wadda ake cewa ƙungiyar Songwai, ta yi taro Mahatma Gandhi. Gabanin ta yi taro akwai ƙungiyar Hausa ta yi taro a cikin Mahatma Gandhi. Sannan in muka diba akwai ƙungiyar Fulani, ita ma ta yi taro a cikin ƙasar Nijar. Kenan akwai ƙungiya ta Tubawa, akwai ƙungiya ta Tamashek, akwai ƙungiya ta Bare-bari. Ina ga babu wanda bai da ƙungiya. Kenan yin ƙungiya ba illa ba ne. Da Allah ku bar kawo muna wani abu na, ku bar kawo muna abubuwan da za su tadda mutane hankali. Shi yin ƙungiya ba illa ba ne ba. Dan in akwai ƙungiya, idan wani ya yi wani abin da bai dace ba, akwai ƙungiyar shi. Yau in aka ce ƙungiyar Tamashek, ƙungiyar Zabarmawa, ƙungiyar Fulani, ƙungiya Bare-bari, ƙungiya kala-kala ga sunan. To in an ka ga wani daga cikin harshen nan nasu ya yi abin da bai dace ba, ana iya kan ƙara shi inda ƙungiya ta yi. Yau gashi duka Hausa muke yi. Ka gani? Hausa muke yi. To idan wani ya ci mutuncin Hausa, ana iya kan ƙara ta inda wannan. Haka shi ma in wani ci mutuncin Tamashek, Ana iya kan ƙara ta inda Tamashek su ladabtar da shi. Haka wani iya ci mutuncin Bare-bari, ana iya kan ƙara shi inda wancan su kai ƙara inda ƙungiyar shi a ladabtar da shi. Haka in wani ya ci mutuncin Zabarmawa, suna iya kan ƙara shi inda ƙungiyar shi a ladabtar da shi. Kenan yin ƙungiya ba illa bane ba, fitina ita ce illa. Mu zan sana abubuwan da muke yi. Mu zaman lafiya muke so. Yau Nijar tana son réconciliation nationale, tana son a haɗu a zama tsinciya guda maɗaurin ki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ina muna fata alkhairi.